نفحه ونفسه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Laraba, wadda ta yi daidai da 12 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1443, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki a suratu Ali Imran, wanda wannan shine zama na 10. Za mu tashi aya ta 183. Allazina qalu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول
Na'am.
حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
Na'am.
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم.
Na'am.
وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Fa in kazzabuka.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك.
Na'am.
جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazina qalu, su ne waɗannan da sun ka faɗa. Mi sun ka faɗa Allah? Suka ce inna Allah ahida ilaina, Allah ya yi alƙawali gare mu, ma'ana suna yin ƙirin ƙarya zuwa ga Allah. Dama ɗabi'ar Yahudawa da Nasara kenan, mafi yawan maganganunsu shine yi ma Allah ƙarya. Suka ce inna Allah ahida ilaina, Allah ya yi alƙawali zuwa gare mu, Allah numina li rasulin, kada mu yi imani da kowane manzo, hatta ya tiya na bi qurbanin, sai ya zo muna da sadaka wadda ta'kuluhun naru, wuta za ta ci. Duk manzon da ya zo kan mu yadda mu yi imani da shi, sai ya zo da wani abin basuwa sadaka wanda wuta za ta canye. Kun ga annaba wanda sun ka gabata suna cin ganima? Ba su cin ganima. Idan aka samu ganima za a tara wuta ta canye. To shine suke magana cewa sai manzon nan ya zo muna da wani abin kusanta zuwa ga Allah kamar sadaka wanda wuta za ta zo ta canye. To idan haka ta faru, shine qul qad ja'akum rasulun min qabl. Allah ya ce qul, ka faɗa musu kai Annabi Muhammad, ka ce qad ja'akum rusulun min qabl, ai manzanni sun zo muku tun gabanin zuwan wannan annabi. Ma'ana manzon Allah shi a farkon annabawa. To tunda ba shi ba, ai manzanni sun zo muku, shine qad ja'akum rusulun min qabl, ai manzanni sun zo muku tun gabanin wannan. Da sun ka zo ɗin nan bil bayyinat, sun zo da hujjoji, wa billazi qultum, hadda wannan abin da kun ka faɗa. Ma'ana in har wannan shine da'awarku, in gaskiya na abin da kun ka faɗa, ba ni a farko ba, manzanni sun zo muku gabani na, kuma wa billazi qultum, hadda abin da kun ka faɗa, to tunda akwai shi, walima qataltumuhum, don me kun haka kashe shi, kun ka kashe waɗannan annabawan, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Manzanni sun zo muku hadda irin wanga abin da kun ka faɗa, amma ai ba ku yi imani da su ba, ƙarshe kun kashe mi, kun kashe da yawa daga cikin su. To shine Allah ya ce ka faɗa musu cewa ai manzanni sun zo muku tun gabani na bil bayyinati, da hujjoji, wa billazi qultum, kuma sun zo da abin da kun ka faɗa, falima qataltumuhum, don me kun ka kashe su, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. In dai da awar da kuka yi na cewa sai an kawo muku abin da wuta za ta zo ta canye sannan za ku yi imani, kuma Allah ya muku wannan alƙawali, to yaya an kai kun ka ƙaryata waɗanda sun ka gabata? Don haka kai manzon Allah, fa in kazzabuka, in har suka ƙaryata ka, faqad kuzziba rusulun min qablika, ai ba gare ka an ka fara ba, kada bakin wuta ya mutu ga hannunka, an ƙaryata manzanni gabaninka. Ja'u bil bayyinati, sun zo da hujjoji, manzannin ba kasawa sun kai ba, sun zo da hujjoji, wazzubur, sun zo da littafai, shine wal kitabin munir, da kuma littafi mai haske, ma'ana wanda yake haskawa daga duhu na bata zuwa ga shiriya. Malam dangane da wannan sai malam ya ce yukhbiru ta'ala an hali haula'il muftarin, Allah maɗaukaki yana ba da labari daga waɗannan masu ƙirin ƙarya. Kun ga An ambace su masu kirin ƙarya don ƙaryar su tayi girba. Wa sun kawa ƙarya? Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari an haula an hali haula'il muftarin, ga halin waɗannan masu kirin ƙarya, alƙa'ilina masu cewa inna Allah ahida ilaina, cewa Allah yayi alƙawali, ai taqaddama ilaina, Allah ya gabatar zuwa gare mu, wa ausa yayi muna wasiya. Wace irin wasiya? Allah numina li rasulin, cewa kada mu yadda mu yi imani da kowane manzo hatta ya tiya na bi qurbanin, sai ya zo muna da abin kusanta, sadaka wadda ta kuluhun naru, wuta za ta ci. Masu faɗin wannan fajama'u bainal kadhibi ala Allah, sun hada tsakanin yin ƙarya ga Allah, wa hasari ayatin rusuli bima qaluhu, da takaitar da ayoyin manzanni da abin da sun ka faɗa. Yanzu takaita ayoyin manzanni da cewa ba wata aya da manzo zai zo da ita sai ya zo da wani abu wuta ta canye shi ɗaya aya. Sun takaitar da ayoyin manzanni ko ba su takaita ba? To kun ga sun wa Allah ƙarya, sannan sun takaita ayoyin manzanni bima qaluhu, da abin da sun ka faɗa, min hazal ifkil mubin, ta wannan ƙirin ƙarya bayyananne, wanda duk mai hankali wanda yana da ɗanɗano na basira a cikin ƙwaƙwalwa ce ya san wannan magana tasu ƙaryata. Wa annahum illam yu'minu bi rasuli, wai su in ba su yi imani, in lam yu'minu bi rasulin lam ya'tihim bi qurbanin takuluhun nar, in dai habbu su yi imani da manzon da bai zo musu da wannan abin da wuta za ta canye ba, fahum fi zalika mudi'una li rabbihim, su sun wa Allah da'a. Ku ji rashin kunya irin tasu, su wai da a wasu kai in ma sun ka yin imani da manzon da bai zo da wani abu wanda wuta za ta canye ba, kamar sadaka ya aje wuta ta zo ta canye, in yin imani da shi to yi ma Allah da'a na. Su a fahimta su da gangan sun kai kunnan uwar shago sun kai wannan, shine mudiuna li rabbihim multazimuna ahadahu, suna masu lizimtar alƙawalin Allah, wai alƙawalin da Allah yana sun ka riƙe. Wa qad ulima anna kullu rasulin yursiluhu Allah, wa qad ulima kuma abu ne wanda an ka sani, anna kullu rasulin, kowane manzo wanda yursiluhu Allah, wanda Allah ya aiko shi, duk manzon da Allah ya aiko, yu'ayyiduhu min al-ayati, Allah yana taimako ne da ayoyi, wal barahin, da hujjoji, ma ala mislahu amal al-bashari, abin da irin kwatancin wannan to dan adam zai mika wuya ya imani. Duk manzon da Allah ya aiko zai taimake shi da wasu mu'ujizoji da wasu hujjoji waɗanda duk wani mai mutum yana iya imani da irin wannan. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tayi ta bayyana gare shi. Akwai hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hau dutsen Uhud. Kun san dutsen Uhud? Da shi da Abubakarin da Umar da Usman, yana bisa dutsen Uhud sai dutsen Uhud ya motsa. Ku dibi girman dutsen Uhud, da Abubakar da Umar da Usmanu da manzon Allah sun ka hau bisa dutsen Uhud sai ya girgiza. Sai manzon Allah ya dibi dutsen Uhud ya ce usbud ya Uhud fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Kai dutsen Uhud ka kama kanka, tsaya wuri guda. Fa inna ma alayka nabiyyun, annabin Allah na bisa gare ka, wa siddiqun da Siddiq. Wane ne Siddiq? Wa shahidani, da shahidai guda biyu. Lokacin ba su yi shahada ba suna rayu, manzon Allah na ba da labari. Kun ga wannan alama min alamin nubuwa. Kuma yi maduci magana ya saurari manzon Allah kuma ya tsaya, ya nuna mi? Ya nuna in dai har kana da rabon shari'a, wannan annabin mika mai wuya ɗaya za ka yi. Kai ba nan ɗaya ba, icce ya taɓa aza kuka da manzon Allah ya rabu da shi. Icce, hadisi ne ingantacce. Kuna fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a gina mai minbari yana zuwa wurin wata ittanya, nan yake yin huɗuba. Lokacin da anka gina wa manzon Allah minbari sai ya koma bisa minbari ne. Kun san abin da ya faru? Juma'ar farko da manzon Allah ya fara yi bisa minbari, yana hawan minbari icce ya kama kuka, hi hi hi, icce. Wani na iya cewa eh icce. Icce bai bar haniniya ba sai da manzon Allah ya jido ya zo ya aza hannu bisa gare yadda lallashe shi sannan yayi shiru. To wannan don Allah sai an ce maka yi imani da wannan. Akwai wani sahabi da ake kira Saqu bin Hakim. Ranar yaƙin Badar ana gumozo da arna, Saqu bin Hakim ya kare. Manzon Allah sallallahu to zarumina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Saqu bin Hakim ya kare. Ko mi zaruncin ka in ka kare ai an kare, ka tashi aiki. Manzon Allah ya dibi kashin ɗaya ya taba ya shafa an ka wuce wurin. Yanzu an ka yi ɗorin, yanzu an ka warke. Kuna da irin wannan likita duk duniya? Kun san abin da ya faru ga Aliyu dan Abu Talib. Kuna fahimta? Ali ibn Abi Talib idanu ne suna ciwo, an hito wurin yaki. Manzon Allah ya duba ya duba ya ce aina Ali ibn Abi Talib? An ka ce idanu ne ka ciwo. Manzon Allah ya ce a taho min da shi. An ka taho ma manzon Allah da Ali, manzon Allah ya mai addu'a, yanzu an ka yi addu'a, yanzu an ka warke. Ali bai koma jin ciwon idanu ba har ya bar duniya. Don haka manzon Allah shi yasa aka ce mai likitan likitoci.
In manzon Allah ya ce ayi abu kaza, to babu ko da kowa ba a shawara, to kana shawara da wani? Don haka duk annabin da Allah ya aiko za a bashi abin da irin wannan yana sa mutum shi imani inda yana da rabin miƙa wuya. Walam yaqsurha ala ma qaluhu, bai takaita musu mu'jiza ba ga irin abin da sun ka faɗa, ba a takaita ta cewa abu gudana ba. Wa ma'a haza, tare da wannan, faqad qalu ifkan, sun haɗi saboda ɗai ƙirin ƙarya, lam yalzimuhu, kuma ƙirin ƙarya ba su lizimce shi ba, sun haɗi maganar da su kansu ba su kiyaye ta ba. Wa batilan, kuma sun haɗi abin da yake ɓanna ne wanda lam ya'malu bihi, duk da abin da sun ka ƙara ma kansu ba su yi aiki da shi ba. Wali haza amara Allahu rasulahu an yaqula lahum, don haka ma Allah da kai ne ya umarci manzo ne ya faɗa musu qul qad ja'akum rusulun min qabl, wato manzanni sun zo muku tun gabani, bil bayyinati, da hujjoji. Ai manzanni sun zo muku tun gabani na da hujjoji, wato waɗanda suke dalili akan gaskiya, amma ba ku miƙa wuya ba. Wa billazi qultum, kuma sun zo muku da abin da kun ka faɗa, bi an atakum bi qurbanin takuluhun nar, cewa su zo muku da wani abin kusantarwa, abin sadaka wanda wuta za ta canye. To me ya faru? Falima qataltumuhum, missa kun ka kashe su, in kuntum sadiqina, in hakuna da gaskiya. Ai fi da'awahum, ana magana game da da'awar da suke yi ta mi, ta cewa suna da imani da manzanni. In dai har wannan magana gaskiya na, fi da'awahumul imani bir rasuli yati bi qurbanin takuluhun nar, game da da'awar su na cewa za su yi imani da manzo in dai har ya zo da abin kusantarwa wanda wuta ta ci, faqad tabayyana bi hadha kadhbuhum, wannan abin ɗai ya bayyanar da tsananin ƙaryarsu, wa ina duhum, da tsaurin kansu, wa tanaquduhum, da tunƙa da walwala irin ta arna. Duk inda kafiri yake zaka ga yana tunƙa da walwala. Summa sala rasulahu sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzon Allah ya lallashi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya lallashi manzo nai sallallahu alaihi wa sallam daga tasliya. Faqala, sai Allah ya ce fa in kazzabuka, in ma sun ƙaryata ka kai manzon Allah, faqad kuzziba rusulun min qablika, an ƙaryata manzanni gabaninka, ba gare ka an ka fara ba. Ai hazihi adatu zalimin, wannan ita ce ɗabi'a al'ada ta azzalumai, wa da'abuhum, ita ce ɗabi'a su, wa da'abuhumul kufur, shine kufuru billah, ita ce ɗabi'a su yin kafirci ga Allah. Azzalumai haka sun kasaba, ɗabi'ance sun cika kai tsaye su kafirce ma Allah. Wa takazibir rusulillah, da ƙaryatar da manzannin Allah. Wa laysa takazibuhum li rusulillah an qusurin, wato ƙaryata wasu ga manzannin Allah bai kasance ba an qusurin bima ataubihi, ba wai takaitawa manzannin sun kai da abin da sun ka zo da shi ba, kasawan manzanni ta wurin bayani ba. Ka san akwai saƙon da za a baka, ga saƙon ya cika, amma in an ka ba wanda bai iya ida saƙon ba, sai magana ta lalace wurin kai saƙon. To shine nan malam yake son ya kawo ma, ya hikaito ma cewa fa wannan abin da ya faru ba ya kasance walaisa takazibuhum, bai kasance ƙaryata wa sul rusulillahi ga manzannin Allah ba, an kusurin bima ataubihi, ba don takaitawar manzannin na da abin da sun ka zo da shi ba, ba manzannin sun ka kasa bayani ba, ko sun ka kasa ida saƙon da ya kamata ba, au adami tabayyinil hujja, ko rashin bayyanar da hujja. Ga kun san ana samun wanda ga yadda hujjoji, amma Allah bai bashi fasaha yadda zai yi da saƙon ba. To su manzannin da Allah ya aiko ga hujjojin, ga fasahar, ga iya bayani. Don haka an cika komi, bal qad ja'u bil bayyina, kai ba haka nan ba, sun zo da hujjoji, ai al hujjajil aqaliyya, sun zo da hujjoji na hankali waɗanda in an barka da kanka hankalinka ya isa ka gano cewa mi waɗannan dalilan dalilai na da Allah ya aiko su dan ai almazbura almunazzala minas sama'i, waɗanda an ka saukar daga mubi, shine munir, da littafi wanda yake mai haske, lil ahkami shar'iyya, ga hukunce hukunce na shari'a, wa bayan mashtamalat alaihi min al mahasin al aqaliyya, da bayanin abin da shari'a ta kumsa, min al mahasin al aqaliyya, na ababe masu kyawo ko ga hankali. Hankalinka dai an ka barka da shi, kai ka san ya kamata ka san akwai wanda ka sarrafa ka. In dai ya zai in kana zaune kana kallon TV, tasha ba ta wucewa sai ka danna remote sannan ta wuce ka kamo wata, ya kamata ka san wallahi wannan rana da ka juya ba ita ka juya da kanta ba, akwai wanda ka juya ta, akwai mai bata umarni ta hito gabas ta faɗi yamma. Ashe in ka yadda da haka, ya kamata ka san cewa akwai wanda ka juya sassanin jikinka. Kawai kana tsaye kana son ijiyar ka ta motsa sai ta motsa, kana son ta yi tsaye wuri guda sai ta yi tsaye wuri guda. Baka mamakin yanzu da tsokar da agga jikinka da harshenka duk tsoka ta, amma yanzu nan tsokar jikinka sai ka ɗobo gishiri ka aza baka ji komi ba, ka ɗobo suga ka aza baka ji komi ba, amma da ka ɗibi gishiri ka aza ga harshenka sai ya baka wani ɗanɗano, ka ɗibi suga ka aza ya baka wani ɗanɗano na zaƙi, ka ɗibi lemun yami ka aza ya baka ɗanɗano na yami, ka ɗibi maɗaci ka aza ya baka ɗanɗano na ɗaci, amma ka aza ga sauran tsoka ba ta baka wannan.
Bai kamata ka san umurni na Allah ka basuwa ba cewa kai ga aikin da za kai, kai ga aikin da za kai. Baka mamaki ga ka da kunne lahiya lau, ga wani da kunne lahiya lau, amma kai sako kana ji shi bai ji. Kila ma kunne ne ya hina ka girma. Zaka samu mutumin da gashi lahiya lau yadda kake, amma shi baya jin kamshi, bai jin kamshin turare, bai jin wari, shi komi bai ji, amma kai kana iya shaƙen kamshi ka ce wannan kamshin turare kaza na, har ka faɗi sunan kalar turaren, ka ji abu da wari ka ce wari kaza na. Ga wani irin ka kila ma ya fi ka ƙarfin jiki, ya hi ka komi, amma ƙwaƙwalwa te bai da abin da ake kira zauqus salim, bai da lahiyayyen ɗanɗano. Kai yanzu zaka iya tsayawa tsuntsu yayi kuka bisa icce ka ce kai kukan tsuntsun ga yana da daɗi, wani ya zo yayi kuka ka ce kai kukan tsuntsun ga bai da daɗi, saboda kana da zauqus salim, kana iya bambancewa. In an kai tarkibin ibara kana iya cewa akwai ta'aqidat a cikin maganganun da an kai, da an ce kaza da yahi, kana iya gane an kawo kaza ba nan ya kamata a kawo kaza ba. Ga wani can shi bai iya gane komi, in ka ja larabci ta kai Allahu akbar, azai kai ayar Qur'ani ta. Don Allah bai kamata ka gano Allah yayi ma wata ni'ima wadda ba sai an ce ma ko ba a ja ma aya da hadisi ba, kai kanka aya kake ga karan kanka, bai kamata ka gane ba. To amma tare da haka sun kai girman kai, sun kai tsaurin kai, an zo musu da littafai, an zo musu da hujjoji lil ahkam shar'iyya, shine da bayanin abin da wannan ya kumsa na hankali, wa munir kuma mai haske aidan lil ahbari sadiqa, ga labarai waɗanda suke labarai na gaskiya. Kai da jin irin labarin da Qur'ani ka kawo wa, ka san ba labari na irin wanda dan adam ka tsaya ya shirya ba. Kai ka san ba magana jari bace. Labarin da Allah ka kawo wa, ya kawo qurunul mariya, a ce ma karni kaza an yi kaza, lokaci kaza an yi kaza, ga abin da sun kai, ƙarshe ga abin da Allah ya yi musu. Don haka dai malam yana kawo mami, yana kawo ma cewa labarai na gaskiya. Fa in kana haza adatuhum, in dai har wannan shine ɗabi'ar kafirai fi adamil imani bir rusuli, wajen rashin yin imani da manzanni, shine allazina haza wasafuhum, waɗanda wannan shine siffarsu, fala yahzunka amruhum, al'amarin su kai ya bakanta mara ya manzon Allah. Sannan kakka samu damuwa, ka abin ya dimauta sheka, ka ji cewa wai ga kada hujjoji, ga kada dalilai, amma ana ƙaryata ka, ana cewa ƙarya na. Alaramma yana can suratul nisa'i, Allah maɗaukaki ya jero annabawa, ya kwaɗi shi ya aiko su, amma da ya kawo manzon Allah sai ya ce shi ma kashe da, kana iya tuna wurin shi kashe daga annabcin manzon Allah. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuh.
أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيون من بعده.
Mutahi.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Isa dai dan birni.
والأسباط وموسى والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Mu isa dai.
وآتينا داود زبورا.
Da kuma mi?
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك.
Isa.
وكلم الله موسى تكليما.
Wai meye aikin su?
رسلا مبشرين ومنذرين لكي لا يكون لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Li alla yakuna lin-nasi
وكان الله عزيزا حكيما.
Isa dai. Lakin Allah yashhadu bima anzala.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك.
Anzalahu bi ilmihi.
أنزله بعلمه والملائكة يشهدون.
Allah ya saka ma da alkhairi.
وكفى بالله شهيدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal azbat wa isa wa ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura. Allah ya lisa waɗannan annabawa cewa kai annabi mu mun yi wahayi zuwa gare ka. Inna auhayna ilayka, mun yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila nuhin, kama wanda mun kai wahayi zuwa ga annabi Nuhu. Kenan mi wannan yake son ya nuna ma annabi Nuhu shine farkon annabawa. Wani na iya cewa to annabi Adam ha. Kuna fahimta? Inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin, kamar yadda mun kai wahayi ga annabi Nuhu. Me yasa an ka ce annabi Nuhu shine farkon manzanni? Saboda a nan bayan ƙasa shi an ka fara aikowa da sako. Annabi Adamu da annabta ta ya sauko, ba sai bayan ya sauko an ka bashi annabta ba. Kuna fahimtar bambanci? Don haka inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi, da annaba bayan annabi Nuhu. Wa auhayna ila Ibrahim, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'il da Isma'il, wa Ishaqa da Ishaqa, wa Yaquba da Yaqub, wal azbat da jikokin Annabi Ibrahim su ne ƴaƴan Yaqub.
Wa Isa da Annabi Isa, wa Ayuba da Ayuba, wa Yunusa da Yunusa, wa Haruna da Haruna, wa Sulaiman da Sulaiman. Allah ce wa ataina Dawuda zabura, mun baiwa Annabi Dawuda zabura. Sai Allah maɗaukaki yake cewa mi wa ataina Dawuda zabura.
ورسلا قد قصصناهم عليك.
Allah ran makoma can wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayka, da manzannin da mun labarta masu tun kafin safkar wannan aya mun baka labarin su ko ban baka labarin su ba? Shine wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqasushum alayka, da manzannin da ban mu labarta masu ba kai manzon Allah. Wannan yana nuna mami akwai manzannin da ba a ba manzon Allah labarin su ba, kuma annabawa da dama wasu sai Allah ya faɗi sunan su, wasu kawai ya nuna ya turo su, bayan ya turo su amma bai faɗi sunayen su ba. In ka faɗi sunayen su sai a ce faɗa ma. Allah ran kana iya tunawa manzannin da an ka faɗi manzanni na amma ba a faɗi sunan su ba. Kuma suratu Yasin komo baya, fa azzazana bi salisin.
فعززنا بثالث فقالوا واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Mu isa.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث.
Mi sun kace?
فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Allah ya faɗi waɗannan manzannin.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Allah Maɗaukaki ya ce fa arsalna ilaihim musnaini fa kazzabuhuma, muka aika musu manzanni guda biyu sun ka ƙaryata su, fa azzazana bi salisin, mun ka ƙarfafa su da na uku, ma'ana mun ka ƙara guda sun ka zama nawa? Fa qalu inna ilaikum mursaluna, suka ce mu manzanni muke gare ku. Allah ya faɗi sunan waɗanga manzannin. Dole ka yi imani ka yadda manzanni na, amma Allah bai faɗi sunansu ba. Kuma ƙarshe ba su ba, wanda ma ya zo ya ba da shawarar abisu da an ka ba shi kashi an ha kashe shi, sai Allah ya halakar da mutane a kai ne, ba wai a kansu ba. Yana can da wani ya zo ya ce ya qaumi tabi'u mursalina.
قال يا قوم وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Allah ran dan saurara, Allah maɗaukaki ya ce ya zo da nesa, ma'ana ya zo da bayan gari, kamar a ce ya taho da nesa ga gari, ya isko ana challenging tsakanin annabawa da mutanensu. Sai ya ce ya qaumi tabi'u mursalina, ya ku mutane na ku bi manzanni, ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi waɗanda ba su tambaye ku jinga ba, ba ca sun kai a zo a yi lancan a taimaka musu za su yi kaza ba, a ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, ku bi waɗanda ba su tambaye ku jinga ba kuma su suna masu shirya suwa, ko sisi ba su so, gaskiya dai suka son ku karɓa. To na Allah bai kawo abin da mutanen sun ka faɗa ba, saboda ba a koda buƙata ta abin da aka so, abin da mutane mutumin na kirki ya faɗa shi adda fa'ida. Sai malaman tafsiri suke cewa abin da sun ka ce mai a anta kunta tabi alladini haula'i rusuli, a yanzu kai hakka ga abin biya ga addinin waɗannan manzanni, shi na yaka ba su amsa ya ce wa maliya la Abdul ladhi fadarani wa ilaihi turja'un, mi ya same ni da bani bautar wanda ya kaka ni, gare shi za ku koma, ai ku zai kashe ku, ku koma. Ƙarshe dai kai abin da ya faru ya faru, sun ka kama mutumin sun ha kashe shi. Shi na yana cikin magagin mutuwa yake cewa ya laita qaumi ya alamuna bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin, ya kai tun mutane na da dai sun san da wani dalili Allah ya min gafara. Yana guri, yana son da dai mutane ne sun san sababin da yasa Allah ya mai gafara, da ba su kafirce mu annaba wannan ba. Shi gashi taimaka musu yayi, shi ba annabi na ba, ganin yayi suna wa'azi ya taimake su, an ha kashe shi, gashi wurin magagin mutuwa Allah ya nuna mai masaukin aljanna. Amma dai daga ƙarshe Allah ya game su gaba ɗaya sanadiyar kashe wannan. Malaman tafsiri in sun kawo shi su ce maiwa Habibun Najjar, da dadiyar kashe shi Allah ya gama garin gaba ɗaya musu ƙungura. Don haka ko da sahiya ta waye, duk wanda an wajen gari in ya taho sai ya ga gari gaba ɗaya ya nanake, an yi musu tsawa guda. Suna mamakin ya abin ya faru. Shine Allah ka faɗa manzon Allah, mutanen na ba mala'iku na mun ka aiko ba, ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i wa ma kunna munzilin. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi, ba mu sabkar ba ga mutane ne waɗanda sun kai tsagerancin nan min ba'dihi bayan mutuwa tai, min jundin minas sama'i, ba wata runduna ta mun ka tattaro da sama ta mala'iku ba, wa ma kunna munzilina, ba mu kasance ma kunna munzilina, ba kasance muna masu sabkar da runduna ba. To ya abin ya faru? Allah ce in kanat illa sai hatan wahida, abin bai kasance ba sai wace tsawa guda, fa izahum khamiduna, sai ga su suna abin da ake kira khamidun, kamar ka kashe mita gidanka.
In baka gane ba ɗaya ba ka ganewa. Kamar ka kashe mitar gidanka ɗis, shine hamidun, mutuwa yanzu yanzu, babu shure-shure, babu komai, kyas, haka Allah ya musu. Shine in kanat illa sayhatan wahida, kwatsam guda Allah ya musu. Duk abin da sun ka aikata Allah ya musu wannan, ana nan ana aikata iri ne, Allah ya ƙyale mu. Mu koma can, Allah maɗaukaki dai da ya ce wa rusulan lam naqasusum alayka, da manzannin da ba mu labarta masu ba, wa kallama Allah Musa ta kalima, Allah yayi magana da Musa magana. Ashe Allah yana magana ko bai magana? Allah ce rusulan mubashirina wa munzirina. Kai, in ba ku sani ba ku sani, manzanni masu bishara ne ko masu gargaɗi na. Sai su zo su ce wanda ya kaza zai shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa lalle cikin kohohin aljanna akwai wata ƙofa da ake kira Rayyan, ba wanda yake shigar ta sai masu azumi. In ranar alkiyama ta kasance za a ce aina sa'imun, ina masu azumi, fa yaqumun, duk masu azumi su tsayu. Manzo Allah ce ba wanda zai shiga wannan ƙofa sai wa? Sai masu azumi. Ashe rusulan mubashirina wa munzirina, masu gargaɗi na, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusuli, saboda kada wata hujja ta kasance ga mutane bayan aiku manzanni, ka a zo alkiyama ka ce Allah to wallahi mu abin da ya samu kai gargajiya, babu wani sako da an aiko muna. A'a, manzon Allah ya zo ya ƙi da saƙon, saƙon ya game duniya, sai dai wanda ya ƙi amsa. Li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusuli wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya kasance wato buwayayye kuma gwani a wurin hukunci, shi Allah ba a cin gyara ne. To muhal shahid a cikin ayar, sai Allah ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilaika anzalahu bi ilmihi. Lakinillahu, sai dai shi Allah, yashhadu shine shaida, bima anzala ilaika, ga abin da ya saukar gare ka kai manzon Allah. Anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi da ilimi ne, ma'ana yana sane ya zaɓe ka kuma ya aiko ka cewa lalle kai manzo ne haki. Wannan shaida ta isa ko bata isa ba? Wal mala'ikatu yashhadun, Allah ya ce to su ma mala'iku sun shaida. Wa kafa billahi shahida, shaidar Allah ta isa, Allah ya isa ya zama mai shaida. Haka haka ganin Allah na ƙarfafa manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kenan waɗannan da sun haƙaryata manzon Allah, sun kai mai jiha'i, sun kai mai miyagun maganganu, manzon Allah ya kwantar da hankali ne cewa kamar an yi su an wuce, ma'ana za su zama tarihi yadda an ka ba su labarin na gabanin su, haka su ma za su zama mi. Hadisi ya tabbata a Buhari da Muslim, hadisin sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya darabahu qaumuhu. Yace ka anni anzuru ila Rasulillah, wallahi yanzu da nake muku magana kamar gane ina kallon manzon Allah. Ma'ana Abdullahi dan Mas'ud saboda yawan zama ne tare da manzon Allah, yanzu yana ba sauran abokai ne labari. To sadda yaka ba da labari ya ce ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu da nika baku labari gashi nan ina gani kamar gani nan ina kallon manzon Allah. Ya haki nabiyyan min al-anbiya'i, yana hikaito muna labarin wani annabi daga cikin annabawa, salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsirar Allah da aminci Allah su ƙara tabbata ga waɗannan annabawan. Yana ba mu labarin wani annabi cikin annabawa, kamar an tambayi Abdullahi dan Mas'ud mi ya ba ku labari game da wannan annabi cikin annabawa? Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai manzo Allah ya ce darabahu qaumuhu fa adamuhu, mutane ne sun ka bashi kashi. Annabi cikin annabawa, mutane darabahu qaumuhu, mutane ne sun ka bashi kashi kuma sun ka hissan mai jini, wa huwa yamsahu damma an wajhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi annabin yana shahar jini daga huskatai. Annabi wanda Allah ya aiko, wanda ana iya sa mala'iki guda yayi busa kowa ya mutu, an ka aiko annabin Allah da hujja ga ta ta bayyana, sun ka bashi kashi, ga jini na tsaya ga huska te. Amma me yake faruwa? Manzo Allah ya ce yaqulu Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah kai gafara ga mutane na, su ba su sani ba, ba su san alhairi ni zo musu da shi ba. To haka mai wa'azi yake, ana iya tare ka a baka mace a cin kashi. Kakka yi mamakin ka tashi dan nan a tare ka a ce shaggu suna ƴan Allah na sama, ku kewaya mai. Anina ma kashi ba gare ka an ka fara ba, ga manzon Allah ya faɗi an ba annabin Allah kashi, ba wani annabi cikin annaba ba, shi ma manzon Allah an taɓa ba shi kashi. Hadisi ne ingantacce. Ina an ka ba manzon Allah kashi? Ɗa'ifa. Allah ya saka muku da alkhairi. Garin Makka ya ɗau zahi, annabi yayi wa'azi, yayi wa'azi, duk mutanen Makka sun ka haɗe mai kai. An ka ce wallahi sai ya bar wa'azin nan don ba mu son wannan wa'azin, yana tadda hankali, yana kawo rigima, yana kawo matsaloli. Don kusan duk inda lalatacce yake to ba abin da yake gani tashin hankali kamar saƙon Allah. Don haka sai manzon Allah da ya ga garin ya mace yayi zahi ba a karɓa, sai ya kewaya ya Ɗa'ifa, wai koda yana samun a bashi goyon baya Ɗa'ifa. Kusa abin da ya faru, ya zo ya tara mutanen Ɗa'ifa, ya ce na zo muku da wani saƙo, yana faɗa musu sai sun ka ce manzon Allah ya jira su. Sun ka ce sun ka haɗu manzon Allah da area boys. Kamar ganawar arziki, sun ka ce sun ka tattaro area boys, sun ka ce gashi can kakku yadda ya bar garin nan da rayuwa. Da duwatsu an ka biyo manzon Allah ana jihawa da kasan wanda ya ɗauko kayan mutane.
An ka fashe ma manzon Allah kai, ya zo wurin wani duci ya zauna, jini na tsayaya daga kan manzon Allah, har an ka aiko mala'ika cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu faɗa ma manzon Allah ga mala'ikar duwatsu nan, in yana buƙata a game su a nanake su. Manzon Allah ya ce a'a, ina fatar a samu waɗanda za su bauta ma Allah cikin tsatson su. Saboda shi manzon Allah yanzu mi an kai shi an ka taɓa, wai ana son duk ayi ma ishara. Kai ana iya taɓa ka ayi ma komi, a taɓa mutuncinka, a taɓa lafiyar jikinka, ayi ma komi, ka wadda kai in mutum na son ya gano ɗan bala'i haka ɗan turnuku ya taɓa manzon Allah. Da ya taɓa manzon Allah wallahi kowa baka ji baka da birki, don manzon Allah shi kai ma birki, to shi an ka taɓa. Kuna fahimta? Don haka abin da ya kamata mu sani, mu yi amfani da daman mu, mu yi amfani da lokacin mu. Wannan lokacin wallahi karewa zai yi. In dai ka hi kowa rashin ganewa, kai ka san sadda gidanku ba haka hake ba. Ka san lokacin da ɗan yaro kake ana aikin ka kana shiga gidan makwabta, yanzu ko kai ka son wani abu ka zo sai dai ka aika ka kwankwasa. Ashe ka san yanayi yayi mi? To balle yanzu an kawo gangara. Kai ka san da dibin ka, ka san wallahi yanzu babu abin da haka jira in ba rakiya ba. Zuwa ina? Don haka ya kamata ka yi tattali, malam ya taso. Ya kamata da ni da kai mu yi tattali. Mafi yawan mu muna ɓata lokacin mu ga waɗanda bai kamata mu ɓata lokacin mu gare su ba. Manzon Allah a daidai mu ba lokacin mu gaba ɗaya, musamman wannan lokacin da aka gare mu. Saboda wallahi duk wanda ka gani cikin ni'ima, ƙarshe ɗayan biyu, ko dai ni'imar ta wuce ta bar shi, ko shi faɗi shi mutu shi bar ni'ima, a rabe ma ƴaƴa na dukiyar su kama yawo suna watsi da dukiyar, sai kaga cikin ƴan shekaru kaɗan sun zama abin tausayi. In bai yi amfani da ni'imar ba, kaga ya rayu rayuwa irin ta musoshi. Kun san rayuwar Musa? Kullun in yawo ta kai. Kuna fahimta? Jiya ta ci, yau ta ci, gobe ma kuka ta kai. Haka za ka rayu a duniya. Ku dibi duk mafi yawan manyan da ke zama Abuja, ɗiyansu na tsere da motoci, a buga mota da mota su kabra, ya samu mukami na shekara 4. In ya sabka ya dawo bayan shekara 4 sai ka ji an sai da gidan, an sai da motocin, an dawo gida, gidan kuma ba a taimake kowa ba, ana cikin matsala ko ba a cikin matsala? Dan shi wani adibi yake cewa tallahi law ashal fata fi dahrihi alfan min al-a'wami maliku amrihi mutamatti'an fiha bi kulli nafisatin mutalazzizan fiha bi ni'ma asrihi la ya'tarihi suqmu fiha marratan kalla wala taridul humumi bi fikrihi ma kana hadha kulluhu fi an yafi bi mabiti awwali laylatin fi qabrihi. Yake cewa tallahi law ashal fata, ina rantsuwa da Allah da matashi zai rayu alfan min al-a'wami maliku amrihi, shekara 1000 yana mallaka al'amari ne. Akwai mai shekara 1000? To a baka shekara 1000 kana wada kagga dama, mutamatti'an fiha bi na'ma asrihi, yana mai jin daɗi a cikin duniya da mafi ni'imar zamani ne. A ce duk duniya ka kowa hutu, kai a dan manya, kai a dan hutu, motar da haka so, gidan da haka so, kuɗin da haka so, bi na'ma asrihi la ya'tarihi suqumu fiha marratan, bai taɓa samun masassara ba ko da shuɗi guda. Ana samun wannan? Kalla wala taridul humumi bi fikrihi, kai bakin ciki bai taɓa kittowa ba ga ƙwaƙwalwa ta, a ce bai taɓa samun bakin ciki ba. Ana samun irin wannan? A ce haka yan rayu bai taɓa samun matsala ta komi ba. To wallahi in kai yi kwamfiyarin rana guda da ya kwana cikin kabari ne, zai mance da duk wannan ni'ima. Zai mance da mi? Zai mance da duk wannan ni'ima. Ashe ba abin da ya kamata illa ka yi amfani da damarka. Mun yi amfani da damata dan sauran lokacin da aka gare mu da shedar da aka gare mu, mu yi amfani da ita wurin taimakon sunnar Manzon Allah. Ka kale masu zagin ka da masu jiha'i da masu cin mutunci da masu cewa kaza, manzon Allah an ka fara yi ma, amma abin sai zan kamar an sa zinare cikin wuta, ba abin da yake ƙara ma sai walƙiya, saboda su sun koma ba su komai sai hasadar masu addini. Duk inda wani mai addini yake, abin da a can suna nema wace musiba za ta samu gare shi, a ce an halbe shi, ko a ce an kai shi gidan yari, ko a ce 'yan dimokuraɗiyya sun ɓasai, ba haka ake yi ba. 'Yan dimokuraɗiyya gada annan suna zalunci, wasu na ganin ya kamata a basu suna zalunci. Yanzu ku diba kambin talauci shekara kusan 4 ko 5 yana kewayawa daga Sakkwato sai shi Zamfara sai shi koma dawowa. Tsakaninku da Allah haka ne ko ƙarya ne? Kambin talauci Najeriya bai wucewa, ko ya bar Sakkwato bakin shi Zamfara shi koma. To yanzu ma me mun kai? Dobul Sakkwato ta yi mai, ko ba haka ta yi mai ba? Wani ya ce haktirin, ba mu unhwani da haktirin yare yan ƙwallo na. Kuna fahimta? Sakkwato ta ɗauka ta bara ta koma ɗauka bana, amma ga kuɗin kuna ana ɗauka ana yawo jihohi ana kai ma inyamurai. Muna roƙon Allah duk inda an hakai kuɗin mu Allah ka isan muna. Allah duk inda an hakai kuɗin mu Allah ka isan muna. Allah wada an ka ɗauke kuɗin mu, ga mu da ƴan gudun hijira Sabon Birni da Isa da Raba da Gwaranyo suna cikin bala'i. Wani ya kwashe kuɗin mu ya kai wani wuri, Allah taskati Allah ka wace ta. Ga wani azzalumi can Zamfara, mutane na cikin matsala suna kwana ana yi musu zahin rana, wai ya kwashi kuɗi wai sarakuna zai siya motoci tun da siyasa zai, Allah haka sai. Allah duk wanda ya kwashi kuɗin mu yayi irin wannan Allah haka sai. Allah ka hana mai mukami.
Ko na kamsila. Allah ka sa kahin shekara ta 2023 ba a ko labarin su, an bar ba su cikin tarihi Allah. Allah ba su ɗaya ba da duk wani azzalumi da an Najeriya. Allah, wannan Buharin da ya kakabe mu, Allah ka cire mu shi. Allah ka jaye mu shi. Allah ka koma kawo mana irin canjin Buhari. Allah ka kawo mana canji na alkhairi. Allah ka sani halin da ake ciki, Buhari ya matsashe mu, Allah ka matsasai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.